Akwai wani hukunci ko kuma doka wanda kuke ɗauka idan kuka kama ɗan dambe, musamman kama shi alama ya nuna alama ya yi shaye-shaye, akwai wani hukunci da kuke ɗauka?
Sosai, muna sa a kama shi a je a kulle.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan zaƙulo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Gani a jihar Nasarawa, jiya kun ganni a jihar Kano, yanzu gani a jihar Nasarawa, na dawo gidana. Kamar yadda kuka sani, damun a jihar Nasarawa kuka sani, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Gashi kuma za mu tattauna da shi Idris Ɓamɓarewa domin wasan ladin nan wanda za a yi ajo ne na Autan Ɗan Bunza. Kamar yadda aka gabatar min da ajo satin da ya gabata, wanda Ɓamɓarewa ya min ajo kuma na samu alkhairi. Na yi dai godiya, amma ina sake godiya kuma masu kallo ku ne da godiya. To yanzu za mu tattauna da Ɓamɓarewa ne akan ajan Autan Ɗan Bunza. Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad.
Ɓamɓarewa, wannan ladi fa, ko tun jiya ma na ji 'yan dambe suna ta cewa za su shigo Maraba, za su shigo Maraba a jihar Kano, za su shigo Maraba, za su shigo Maraba. Irin su Kaddara Autan Ɗan Bunza, su Shago, su Babba Shagon Shamsu, su Ramadan, duk jiya da tare za mu taho da su ma suka ce mu a na ce musu ni gaskiya zan yi gaba, amma yau ɗin nan na san cikin daren yau za ga zuba 'yan dambe. Bari an dan fara baka lokaci, ka shirya Autan Ɗan Bunza aju, me za ka ce da masu kallo, musamman 'yan kallon dambe wanda suke shiga gidan damben na ranar Ladi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambara, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Ina maka barka da dawowa Ali Muhammad, wanda Allah ya sa ka je gida. Tare da fatan ka bar yan uwa lafiya da ma'aifiya lafiya lau. Jama'a, kamar yadda muka gaya muku, shi dama damben Maraba da Autan Ɗan Bunza da Ɗan Aliyu, wanda zan ce duk wani ajo da ake a Maraba kusan su rakiya ma ake musu. Saboda ba wanda ya kai su jama'a a nan Maraba, wanda duk wani ajo da zaka musu zuwa su Alasa Shagon Bagon 'Yan Sanda, sai Bagon 'Yan Sandan kanshi. Alhamdulillahi, ajo ne na Autan Ɗan Bunza mai matasa, wanda mun gayyaci duniya gaba ɗaya da 'yan damben Gurmaɗa da kudu da arewa, duka mun gayyace su. Sannan mun gayyaci har da aljanu da mutane ranar Lahadin nan. Kai, tun yau Juma'a ma ka zo ka fara zuwa wannan gidan dambe, za ka ga baki sun fara shigowa, saboda ajo ne wanda za a yi wanda ba taɓa yin irin shi ba. Autan Ɗan Bunza kowa ya sani mutum ne wanda ke da jama'a a Maraba, a Nasarawa State, Karu Local Government, kai zan ce Najeriya ma gaba ɗaya. Kamar yadda na gaya maka, ai da shi da Ɗan Aliyu, idan za ka ce maka ajon su ne za a yi a Maraba, magana ta ƙare. Za ka ga matoya, saboda tuntuni dama ka san ita Maraba tana da wani abu ɗaya: duk tashanka a dambe, in dai baka mata dambe ba, ba ruwansu da kai. Amma in ka musu dambe, suna tare da kai. Yanzu kamar Al'asar ne a ce hidiman shi, za ka ga mutane. Kamar su ai kullum za ka ga mutane. To duk damben ka a Najeriya, idan baka yi damben Maraba ba, to shi dan kallon Maraba ba ruwan shi da kai.
Tunda sun zo sun
Amma in ya riga ya san ka, ya san ka. Walau kudu kake, walau arewa kake, shi haka damben Maraba take tun asali. Saboda ka ina kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa tun ranar Juma'a, Asabar, Lahadi.
Yau Juma'a kenan.
Yau Juma'a za ta fashe a Maraba.
Eh, Ɓamɓarewa, kusan za mu iya cewa bara mu ɗauki abin daki daki tun daga kan yadda kake shirya ajo ɗin. Na san wannan ladin ajan Autan Ɗan Bunza ne kamar yadda muke faɗa, na sama kuma na Bahagon Jan Wuya ne, Gurmaɗa. Kana taɓo kowanne ɓangare, kudu, arewa. Can sati kaiwa Ilele, sati 2 da ya wuce kaiwa Ilele, wannan satin da kuma ni kaiwa. Eh, Ɓamɓarewa, wannan satin wane dambe da wane dambe wanda kake ganin zai ɗau hankali na 'yan kallo, wanda shi ne ka shirya a wani gidan naka?
A kaga akwai damben da muka haɗa tsakanin Bahagon Mai Takwasara da shi da wannan yaron Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Akwai dambe Yawwa.
Bakin Bahago kenan.
Akwai dambe tsakanin
Wannan bakin Bahago da bakin Bahago da Bahago Mai Kwasa, duka da su suna nan, ba a buƙatar ma a ce za su Dama suna nan.
To da damben da Bahago Yawa, da Bahagon Jan Wuya za a yi damben, sai shi Bahagon Mai Takwasara ya ce a yi da shi. So sannan akwai dambe tsakanin Dogon Messi da shi da Bahagon Jan Wuya, ya ce zai mai da fansan shi.
Sannan Bahagon Jan Wuya ya buge shi wancan sati ba?
Yawa.
Haka.
Sannan akwai dambe tsakanin Alhassan Shagon Bahagon 'Yan Sanda da shi da Garkuwan Kurma. Wannan dambe ne wanda dama an daɗe ana so a yi damben. Sannan shi Ramadan ma ya ce zai yi dambe, amma ko da kafi dan bici ya ce da a haɗa shi da Gurma ɗan ƙasa. Eh.
A da mun suna yi.
Sannan akwai dambe tsakanin Arma Eh, shi da wani Bahagon Rabe Ebola.
Autar Ramadan.
Kaga dambe ne wannan na zaryan dambe ne wanda zai burge 'yan kallo.
Kamar yadda na gaya maka, Ɓanɓarewa, waɗannan wasanni duka a gabana aka yi su. Damban wanda za su zo daga gidan, wanda za su zo dambe daga jihar Kano, irin su Ramadan ɗin, irin su wannan yaron Kaddara, watan ɗan Bunza, duka sun gaya min baki da baki za su taho.
Har su Sha'aban sun kira ni.
Har su Sha'aban duka za su zo dambe, wanda ni na baki da baki ni maganan da su.
Ga mai ƙarfin ɗan Aliyu. Ga babba Kai, na gaya maka 'yan dambe ba tun yanzu fa babu iyaka.
Ga mai ƙarfin ɗan Aliyu. Ɓanɓarewa, wannan wasa da kake haɗawa, na san wasa ne wanda zai ɗau hankali. Ka sa kuɗi ne ko kuma dai duka damben ajo?
Eh, a damban duka damban ajo ne, amma damban Bahagon Mai Takwasara, damban Bahagon Mai Takwasara da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda shine damban kuɗi.
Shi bakin Bahago kenan.
Eh, sai kuma damban Kaddara, sai kuma damban wannan mai sunan shi, Kafi Dan Bici.
Kafi Dan Bici.
Sai kuma damban Arma, duka akwai damban kuɗi, akwai damban kuɗaɗe da za mu sa.
To bara mu ɗauki wani ɓangare. Ɓanɓarewa, yawanci wannan ajo ana yan dambe suna faɗa cewa kana ƙoƙarin ajo. Me yake saka irin wannan shirya ajo kake samun bambanci tsakaninka da ƙungiyoyin dambe?
To, ka san kowa da yadda ya tsara rayuwar shi. Mu abin da muke yi, muna yi ne don mu taimaki 'yan dambe, don mu gina su. Akwai rayuwa da ka gani nan wurin, kowa da yanda yake yi. Yanzu abin da ɗan Liti zai yi daban, abin da ni zai yi daban, abin da Tambuwal zai yi daban, abin da ni zai yi daban, abin da Aminu Nassa zai yi daban. Amma kuma dukan mu kungiyoyi ne. Kuma alhamdulillahi dukan mu kowa da basiran da Allah ya bashi. Shi yasa kullum nake gaya mutane, abin da wani yayi wani ba zai yi ba. Saboda sunan mu ma ba ɗaya ba ne. Saboda haka mai yiwuwa mu muna yi daidai ko kuma su suna yi daidai. To amma abin da muke kira ga 'yan kallo, mu addu'a 'yan kallo muke nema. Wannan harkar damben wahala ce. Duk wata ƙungiya da ka gani take wannan harkar, wahala take sha a wannan iska mai hurawa. Saboda haka abin da muke kira ga 'yan kallo, mu da Allah ya sa mu za mu riƙe wayannan 'yan damben, Allah ya yi amfani da mu don mu yi wannan harkar, don mu riƙe su. To mu yi adalci a cikin riƙe su da muke yi, mu kyautata musu.
Bara mu rufe wannan batu, Ɓanɓarewa, da wani abu da na san zai ɗan ja hankalin 'yan kallo, shine batun gyara 'yan damben nan. 'Yan damben nan yawanci in ka tattauna da masu gidajen, in ka tattauna da 'yan kallo masu ra'ayin kallon dambe kenan, za ga kullum suna batun mu isa ba da ƙarfi wajen kawar da hankalinsu wajen shaye-shaye, kuma an ga kun fara ƙoƙari wajen shaye-shaye. Kuna ba da ƙoƙari wajen wannan ɓangare ɗin?
Muna ba da ƙoƙari, kuma kowa ya sani a shaye-shaye ya rage a kasan nan. Baran ma wannan gwamnati da ta zo, shaye-shaye ya rage. Sannan kuma alhamdulillahi kwanan nan za a yi aiki sosai akan wannan abubuwa. Sannan akwai dambe da za mu yi na mai girma shugaban kasa. In Allah ya soya da duk wani ɗan dambe da zai buga wannan damben zai taimaka wa kanshi, zai taimaka wa iyayen shi. Wanda kuma kwanan nan ina gani a cikin wannan watan 8 ɗin, Allah ya soya da ko farkon watan 8 ɗin nan za a fara wannan damben. Duk wanda 'yan dambe da za su buga, kowace jiha za ta ba da 'yan dambe shida shida. To ina ganin in ma sha Allahu duk wata jiha da ta ba wannan 'yan dambe shida shida suka shiga, za su samu alheri kuma su taimaka ma iyayensu, taimaka ma 'yan uwansu.
Akwai wani
Kuma muna roko da 'yan majalisunmu na kasa su samu a budget na Najeriya a dinga tallafa ma masu gidajen dambe, saboda muna shan wahala. Tunda duk wani mai gidan dambe akwai mutum a ƙarƙashin shi sama da mutum 200 ko kuma 150. Kaga kuwa mun neman ma 'yan dambe abin yi. To ya kamata gwamnatin jihohi da gwamnatin federation su ringa tallafa mana.
Akwai wani hukunci ko kuma doka wanda kuke ɗauka idan kuka kama ɗan dambe, musamman kama shi alama ya nuna alama ya yi shaye-shaye, akwai wani hukunci da kuke ɗauka?
Sosai, muna sa a kama shi a je a kulle. Baka ga abin da ya faru ba kwanan nan? A dan dambe ya yi shaye-shaye a jihar Kano ma, Mamman Bashir Dan Liti ya sa an kama shi an kulle, kuma ya kira ni ya gaya min, kuma na gaya mishi cewa abin da ya yi daidai. Mu ma nan Nasarawa kuma muna iya wannan ƙoƙarin, saboda shi shaye-shaye Yawa, ai shi ɗa ba na mutum ɗaya ba ne.
Saboda gyara wasa.
Mutum da ka ga mutum ya haifi ɗa, amma wanda ɗan nan zai musu amfani suna da yawa. Yanzu kamar misali, ni aihuwa na akai, ma'aifina ba shi kaɗai yake maurana ba, ƴan uwana ba su kaɗai suke maurana ba, akwai wanda ma ba su san ni ba suna maurana, wayansu kuma suna ganin ni ban kyautata musu ba. Dama haka rayuwa take. Saboda ka shi yasa in ka ga ɗa a wani wuri kamar addu'a, ba na mutum ɗaya ba ne ba. Ka aiki ɗa ma ka ce je ka saya min ruwa ma, wannan ai ya taimaka.
Kuma duk wanda zai ce maka daina shaye-shaye ai masoyinka.
Masoyinka ne.
Haka yake.
Kuma duk da ka fito wani wuri ka zo kana sana'a ko kana bariki, baka samu wanda zai maka faɗa ba, kai mutum ba.
Sai ka ɗauki kanka ma ba mutum ba.
Yawwa.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji, ranar Ladin nan dai a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa za a yi baje koli, ko in ce zube ban ƙwarya.
Za ta fashe.
Za ta fashe.
Za ta fashe a Maraban Nyanya.
Domin Wasa ne na autan ajo ne na autan ɗan Bunza. Kusan autan ɗan Bunza muna yi masa take da mai matasa. To matasan za su zuba a nan Maraba gidan damben Idris Ɓanɓarewa domin baje raini, domin kece raini, Domin zube ban ƙwarya ta. Don haka masu kallon mu, haɗa gidan ban ƙwarya ranar Ladin nan a gidan ban ƙwarya da yake Maraban Nyanya domin bawa ido abinci. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar kullum dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masoya, sai kun zo.